Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin ƙarancin ruwa a zirin Gaza zai haifar da yaɗuwar cututtuka tsakanin sama da mutane miliyan 2 a Falasɗinu. Ta kuma ƙara da cewar iyalai na shan ruwan rijiyoyi marasa tsafta bayan Isra'ila ta umarci al'umma da su gaggauta ficewa daga arewacin zirin na Gaza.
The Israeli Prime Minister visited Israeli troops assembled near the edge of the Gaza Strip.
Wakiliyar BBC ta ce Firaministan Isra'ila ya ziyarci dakarun ƙasar a inda aka girke su a iyakar zirin Gaza, inda ya bayyana musu cewar mataki na gaba na nan tafe nan ba da jimawa ba. Rahotanni sun bayyana yadda dubban Falasɗinawa suka mayar da makarantu da asibitoci da kuma gine-ginen gwamnati guraren zama na wucin gadi sakamakon tserewa mahallansu a arewacin Gaza, yayin da wasu da dama suke kwana a kan tituna. Likitoci sun shaidawa BBC cewar magunguna.